Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Allah Uba mai iko duka, mun gode maka domin aiko da ɗanka makaɗaici wanda ya zo cikin duniya ya mutu saboda cetonmu. Cikin wannan lokaci da za mu kawo sako game da tashin Yesu Almasihu daga matattu, bari ka ba mu fahimi da kuma ganewa domin mu san darajar mutuwa da kuma tashin Yesu Almasihu daga matattu saboda ɗaukaka sunanka da kuma girmama sunanka, albarkacin Yesu Almasihu Ubangijinmu. Amin. Ni ne Fada Lazarus Gizo, mai kula da St. Dominic Parish Inkil. Zan kawo mana sako musamman game da tashin Yesu Almasihu daga matattu. Ya jama'ar Almasihu, mun gode wa Allah domin ya aiko da ɗansa makaɗaici wanda ya zo duniya ya mutu saboda cetonmu, kamar yadda yake a rubuce a cikin littafin Yahaya Sura 3 aya 16, saboda ƙaunar da Allah ya yi wa duniya ya aiko da makaɗaicin ɗansa. Cikin bishara ta Matthew Sura 28 aya ta fari zuwa 10, tashin Yesu Almasihu daga matattu, Maryamu Magadaliya da sauran waɗansu mata sun isa zuwa kabari musamman domin su dubi kabarin Yesu, amma sun tarar an mirgine dutse. Mata, Maryamu Magadaliya tana kasance a madadin mata gaba ɗaya irin gwagwarmaya da suke yi game da bishara. Ta riki Yesu Almasihu babu juyawa, ta kuma je har zuwa kabarinsa, ta zama mashaidi ga sauran manzanni duka. Bari mu ma mu zama manzo mai kyau wanda za mu kawo sako ga sauran mutane. Bari sakonninmu su zama abin karɓuwa kamar yadda sako na Maryamu Magadaliya da sauran manzanni suka sami karɓuwa. Cikin wannan hidima na tashin Yesu Almasihu daga matattu, bari mu yi iyakacin ƙoƙarinmu mu ga cewa duk abin da zai sa dutse ba zai mirgine cikin rayuwarmu da mu nuna ƙauna ba. Mu yi iyakacin ƙoƙarinmu mu ga cewa tashin Yesu Almasihu an mirgine dutse na rashin ƙauna, dutse na rashin lura, dutse na rashin jituwa da 'yan uwanmu. Idan an mirgine wancan dutse, za mu yi hidiman Faska da murna da kuma farin ciki. Muna roƙo domin a cikin wannan lokaci mu zama masu imani, masu kawo saƙonni na farin ciki, kamar yadda Allah ya ba mu labari na farin ciki domin aiko da ɗansa da kuma cetonmu daga cikin ƙangin bauta. Bari Allah mai iko duka ya sa mana albarka ta wajen tashin Yesu Almasihu daga matattu, duk wahaloli da muke fuskanta musamman cikin wannan shekara, da Ubangiji ta wajen tashinsa daga matattu, duk sauran damuwoyinmu, bari Ubangijin Allah ya miƙa hannunsa na albarka domin kowane damuwoyinmu su tashi daga gare mu, mu kuma mu sami zarafi mu yi walwala yadda za mu bauta wa Allah da zuciya mai tsafta. Muna kira ga iyaye domin su zama masu kula da 'ya'ya, muna kuma kira ga 'ya'ya domin su zama masu ladabi da biyayya, kamar yadda yake a cikin dokoki 10 na Allah na huɗu, ka girmama mahaifinka da mahaifiyarka, kamar yadda Yesu ya faɗa, na cika ta aikin da ka bani na yi, ka ɗaukaka ni. To bari mu ma mu cika ta aikin da Allah ya ba mu ta wajen yin biyayya da ladabi ga shugabanni da kuma iyayenmu, ta wajen tashin Yesu Almasihu daga matattu kuma bari mu sami albarkan Allah mu kuma yi komai saboda jin tsoronsa. Ranar gobe mu sadu tare da Yesu da dukan tsarkaku mu yi murna a cikin mulkin sama, albarkacin Yesu Almasihu Ubangijinmu. Amin. Mu yi addu'a. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Allah Uba mai iko duka, mun gode domin sako mai daraja da ka ba mu. Muna roko cikin wannan lokaci ka kiyaye mu, ka sa mana albarka, ka tsare mu daga kowane irin munafunci na Iblis. Mafi gaban kwatanci kuma ka kiyaye, ka tsarkake 'ya'yanka kamar yadda ka kaunace mu, bari mu ma mu kaunaci 'yan uwanmu, albarkacin Yesu Almasihu Ubangijinmu. Amin. Bari Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki ya sa muku albarka. Amin.
Yesu babban malaminmu, Yesu babban.
Malamin